الذين يفضلونه على أبي بكر
Wani kai ne da shi? Wani kai ne da shi?
الذين يفضلون
iPhone ko Type C? Ba na da iPhone sai Type C. Na iPhone ɗin ba shi da kyau. In dai ba wancan
والثالثة المفضلة الذين يفضلونه على أبي بكر وعمر. فتواتر عنه رضي الله عنه أنه قال: خير هذه الأمة بعد نبيها أبو بكر ثم عمر. وروى ذلك البخاري في صحيحه عن محمد بن الحنفية أنه سأل أباه: من خير الناس بعد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم؟
Ka kunna shi.
فقال: أبو بكر. قال: ثم من؟ قال: ثم من؟ قال: عمر. وكانت الشيعة الأولى لا يتنازعون في تفضيل أبي بكر وعمر،
Ba batir ɗin.
وإنما
An cire shi da
وإنما كان النزاع في علي وعثمان. ولهذا قال شريك بن عبد الله: إن أفضل الناس بعد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أبو بكر وعمر. فقيل له: تقول هذا وأنت من الشيعة؟
Ai still still ne da shi.
فقال: كل الشيعة كانوا على هذا، وهو الذي قال على أعواد منبره: أفتكذبه فيما قال؟
Ba nata ba ne. Ba nata ba ne. Babu kan a ciki? Eh?
ولهذا قال سفيان الثوري رحمه الله: من فضل عليا على أبي بكر وعمر فقد عزى بالمهاجرين والأنصار، وما أرى يسعد له إلى الله عز وجل عمله، وهو كذلك.
A'a, ba wajen gare earpiece. Ba za a ga wajen gare earpiece.
رواه أبو داود في سننه.
Babu mai
وكأنه يعرض بالحسن بن صالح ابن حي، فإن الزيدية الصالحية وهم أغلب طوائف الزيدية ينسبون إليه.
Tambayi wannan gashi nan, wannan yana ciki. Babu mai. Babu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Umar ɗan gyara. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin al-Imam Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki, a wannan yammaci na Litinin, yau muna 27 ga watan Rabiul Awwal, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 30 ga watan 9 miladiya ta 2020.
Ya ƙi shiga. Wannan Type C ne ko iPhone?
Da huɗu. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan bain al-Haqqi wal Butlan, wallafar Shaykh al-Islam Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Wannan shi ne darasin mu na nawa? 58. Malam yana faɗar kashe-kashen Shi'a, kamar yadda muka ce, Shi'a da daɗaɗɗiyar ƙungiya ce wadda take dangantuwa ga musulunci ba tun yanzu ba, kuma ta fara ne da rikici na siyasa wanda daga baya ya koma aƙida. Da rikici ne tsakanin mutanen Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu da kuma mutanen Muawiya radiyallahu ta'ala anhu. Wannan rikici na siyasa ne, ba na aƙida ba ne. Cikinsu ba wanda yake ganin ɗan uwansa kafiri ko yake ganin ɗan uwansa ɓatacce ko ɗan bid'a. To da haka rikicin ya fara, to amma daga ƙarshe sai wasu suka yi wuf, suka cafe wannan saɓanin, suka sake masa kala. Sai tashi daga rikici na saɓanin ra'ayi sai koma rikici na aƙida. Suka fara fifita Sayyidina Ali akan sauran sahabbai, har ta kai Abdullahi ibn Saba Zamanin Sayyidina Usman da bayan kashe Sayyidina Usman, ya fara jan zugar ƙungiyarsa wadda ake ce mata As-Saba'iyya. Abdullahi bin Saba, kamar yadda muka faɗa, asalinsa ba Yahude ne, mutumin Yaman, amma ya shigo musulunci da niyyar ya cutar da shi. Ya ce ya musulunta, amma niyyarsa shine ya gurɓata musulunci, ya lalata musuluncin, yadda Paul ya yi wa Kiristanci, ya jefa Kiristoci cikin aƙidar Trinity, shi kuma haka ya so ya yi wa musulunci. To wancan karatun da muka yi, Ibn Taymiyyah ya ambata mana al-ghaliya a cikin masu aƙidar Shi'a da suka bayyana tun a wancan lokacin. An samu waɗanda suka zarme sosai har suka kai ga allantar da Sayyidina Ali. Ni maganar cewa tun Sayyidina Ali na da rai aka fara gaya masa irin waɗannan mutane, kuma ya sa aka nemo su, ya musu gargaɗi ba su ji ba, ya yi musu gargaɗi na biyu ba su ji ba, a na uku ya sa aka yi rami, duk wanda ya ƙi tuba, ya ce da shi ne zai sa takobi ne a sare musu kai, amma ba a ƙona su ba. To waɗannan su ne kashin farko. Daga cikinsu akwai irin su shi Abdullahi bin Saba ɗin, wanda shi ya fara kuzuzuta wannan aƙidar. Sayyidina Ali ya kore shi, ya bar garin Kufa. To bayansa kuma aka ci gaba da samun aƙidu irin wannan masu danganta Sayyidina Ali da sauran a'imma zuwa ga sifofin Ubangiji subhanahu wata'ala, su ɗauki sifar Allah su danganta musu, sai a'immansu sun san gaibu, a'immansu suna kunna kun fa yakun, a'immansu kaza, a'immansu kaza. To wannan su ne alghaliya, su ne wanda suka kai matuƙa ga ɓata, ga halaka a cikin tafiyar Shi'ar, har ma ta kai wasu suna ganin cewa Sayyidina Ali yuhyi wa yumitu, kuma waɗanda suka gaje shi a wannan matsayi su ma suna da wannan sifa, duk da cewa duk wani musulmi ya san Allah shi kaɗai ne wanda yake yuhyi wa yumitu. Rabbi alladhi yuhyi wa yumit, kamar yadda Annabi Ibrahim ya gaya wa wannan basaraki da suke jayayya da shi. To cikin waɗanda suka fito da irin wannan aƙida ta cewa Sayyidina Ali yana kashewa yana rayawa, akwai wani da ake kira Al-Mughira ibn Sa'id al-Bajali. Al-Mughira ibn Sa'id al-Bajali rikakken maƙaryaci ne, kuma yana danganta kansa zuwa ga Shi'anci. Al-A'mash Sulaiman ibn Mihran wani malamin hadisi ne, tabi'i. Wata rana ya haɗu da shi wannan Al-Mughira ibn Sa'id, sai yake cewa da shi: "Atuhyil mauta?" Yake tambayarsa, yanzu kai kana raya matattu? Yake tambayarsa shin yana raya matattu? Sai yake cewa Ali yana rayawa, shi ba shi ne ba, amma Ali yana yi. Har da cewa yana rantsuwa da Allah, inda ya ga dama zai iya raya Adawa da Samudawa wa qurunan baina zalika kasira. Yana rantsewa da Allah, law sha'a ahya Adan wa Samuda wa qurunan baina zalika kasira. Da Ali ya ga dama zai iya raya Adawa da Samudawa da ma al'ummomi da yawa da suka rayu a tsakankanin haka, zai dawo da su duniya. To shine aka kai shi wajen Khalid ibn Abdullahi al-Qasri, wani daga cikin mahukunta a wannan lokaci, ya yanke masa hukuncin kisa. Sannan suna da aƙidar raja'a, cewa waɗannan a'imma za su dawo duniya, ba mutuwa suka yi ba, sun dai faku ne, amma za su dawo. Abun ma ya ƙara faɗaɗa, aka ce ba ma su kaɗai ba, in sun dawo za su dawo da waɗanda suka cuci Ahlul Baiti su yi musu haddi, kamar Abubakar da Umar, za su je su tashe su su yi musu haddi. To duk wannan yana daga cikin wato aƙidu na isu alghaliya, waɗanda suka wuce Makaɗi da rawa, suka wuce gona da iri a cikin wannan aƙida. Sannan Ibn Taymiyyah ya ce wa minhum wa thaniyatu as-sabbatu, ƙungiya ta biyu su ne masu zagi. Su sun tsaya akan zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa kana qad balaghahu an ibn Sauda annahu kana yasubbu Aba Bakr wa Umar fa talabahu, qila innahu talabahu liyaqtulahu fa haraba minhu. Ibn Taymiyyah ya ce wa kana qad balaghahu, labari ya zo wa Sayyidina Ali an ibn Sauda, game da shi ibn Sauda. Ibn Sauda wanda laƙabi ne da ake bawa shi Abdullahi ibn Saba, ana masa laƙabi da Ibn Sauda. Labari ya zo masa da Ibn Sauda annahu kana yasubbu Abubakar wa Umar, yana zagin sayyidina Abubakar, yana zagin Sayyidina Umar. Fa talabahu, sai ya ce a nemo masa shi. Wasu daga cikin masana tarihi sun ce innahu talabahu li yaqtulahu, ya neme shi dan ya kashe shi, abinda yake yi ya kai ya kashe shi, saboda banda wannan ya daɗe yana wasu abubuwa. Fa haraba minhu, sai ya gudu ya je ya buya, wanda ƙarshe ma aka neme shi aka rasa, ba a san wani abu ne ya same shi ba, mutuwa ya kashe shi aka yi, almuhim dai ɓat sai ya ɓace shi Ibn Sauda, ba a da labarinsa, ɓacewa ya yi. To kaga su waɗannan aikinsu shine zagi kawai, su ba su kai ga cewa Sayyidina Ali Allah ba ne, amma kuma suna zagin Abubakar da Umar. To kaga wannan ma mummunar aƙida ce za ta danganta sayyidina Abubakar da Umar ga zagi. Duk wanda zai zagi sayyidina Abubakar da Umar da manyan sahabbai, wannan bai darasta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, bai girmama manzon Allah yadda ya cancanta a girmama shi ba. Wanda zai zagi aminansa, sirkansa, abokan shawararsa, safe da yamma suna tare, har ya bar duniya yana mai yarda da su, wani yanzu kuma yana zagin su daga baya, kaga babu shakka wannan bai darasta ma'aiki ba. Wanda zai riƙa zagin aminan mahaifinka, wanda ya ɗauke su da daraja, wanda kullum suna tare har ya bar duniya, wani ya fito yana zagin su a gabanka, babu shakka bai darasta maka mahaifi ba. Domin kamar yana maka shagube cewa mahaifinka yana tare da mutanen banza. Bana jin akwai wanda zai ji daɗin haka. Ba ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sahabban da ya amince da su, ya yarda da su, duk rayuwarsa ya yi tare da su, ya auri ‘ya'yansu, ya auren musu da ‘ya'yansa, ya auri sayyidina Abubakar, ya auri sayyidina Umar, kuma har ya bar duniya suna nan a matansa, suka yi masa takaba. Ya aurar wa sayyidina Usman har ‘ya'ya biyu, ɗaya ta rasu ya kuma sake ba shi ɗaya. To kuma a ce waɗannan duk da ya yi waɗannan mu'amala da su, duk mutanen wofi, mutanen banza ne, maciya amana, azzalumai, macuta, mayaudara, munafukai. A ce duk wani ya zo wanda ba kowan komai ba shi ya gano waɗannan abubuwa, shi kuma manzo Allah har ya gama rayuwa da su shekara 23 bai gano ba. Ana akwai cin zarafin shi kansa manzo sallallahu alaihi wasallam. Ce shi bai da hankalin da zai gano, shi yake tare da su, amma bai gane cewa suna da waɗannan miyagun sifofin ba, sai daga baya wani sakare ya zo ce shi ya gano cewa waɗannan mutane duk na banza ne, shiga zagin su. Babu shakka wani mummunar aƙida ce. Wasalisatu, ƙungiya ta uku, al-mufaddila, waɗanda suke fifita sayyidina Ali akan Abubakar da Umar. Su ba su zagi Abubakar da Umar ba, amma kuma suna cewa Ali ya fi Abubakar da Umar daraja. Ba sa zagin Abubakar da Umar, amma kuma suna fifita Abubakar da Umar akan, suna fifita Sayyidina Ali akan Abubakar da Umar. Wannan ma a shari'ance laifi ne. Idan ya zanto nassoshi na shari'a daga Alƙur'ani da Sunna Sun nuna falalar Sayyidina Abubakar, sun nuna falalar Sayyidina Umar, sun nuna kusancinsu, wato darajarsu da ɗaukakar matsayinsu yana sama, wani kuma ya zo ya ƙara ya yi ƙasa da su. Babu shakka wannan a shari'ance ya yi laifi. Babu wanda ya kai Abubakar da Umar lazimtar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi kansa Sayyidina Ali ya yarda da haka, ya yi ikirarin haka lokacin da Sayyidina Umar ya rasu. Da ya ga Sayyidina Umar a cikin makara, ya yi burin ina ma shi ne a makaran nan. Yake cewa sautari yakan ji Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana magana yana cewa na fita tare da Abubakar da Umar, mun dawo tare da Abubakar da Umar, mun tafi tare da Abubakar da Umar. Wato haka yake jin Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum yana faɗa su. Wato duk faɗi tashinsa tare da su yayi. Saboda haka shi kansa Sayyidina Ali ya yarda da falalarsu, ya yarda da fifikonsu. Ita kuma daraja irin wannan, domin kamar yadda Al-Qurtubi yake faɗa, Abul Abbas Al-Qurtubi a cikin Al-Mufhim, cikin littafinsa Al-Mufhim Sharh Sahih Muslim, ya ce falala shine ya zanto kana da wata daraja da matsayi ko a gurin mahalicci ko a gurin halitta, ka zama kana da manzila inda al-khalqi ko inda al-khaliqi. Yace in ya tazanto falala ce a gurin wato halitta, a gurin mahaluki ba a gurin Allah ba, to in ta wato wannan falalar ta samu ne saboda wata daraja da ka samu daga Allah, to kaga ta koma daidai da ta farko. Amma idan ya zanto darajar kana da shi ne a wajen wani mahaluki ko wajen mutane, amma baka da daraja a wajen Allah, to wannan darajar banza ce. Sai mutane suna darajta ka, suna baka girma, suna, amma a wurin Allah baka da wannan matsayi, wannan darajar banza ce. In kuma ka samu daraja ne a gurin mutane saboda darajar da kake da ita a wajen Allah, to wannan ita ce daraja. Ce to waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ambaci darajarsu da matsayinsu a gurinsa, to wannan yanke babu ko shakka cewa suna da wannan matsayi, suna da wannan daraja, ba wanda ya isa ya sauke su daga wannan matsayi. Wanda Allah ya ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar walladhina ittaba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada dhalika al-fawz al-'azim. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yabe su da cewa sun riga kowa shiga musulunci, sun yi hijira, wasu kuma sun taimaka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya yi hijira. Ce da waɗanda suka bi tafarkin su da kyautatawa, Allah ce ya yarda da su, sun yarda da shi, kuma ya tanada musu gidajen aljannatai waɗanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin su, za su dawwama a cikin su har abada. Allah ce wannan shine babban rabo. Kaga wannan daraja ce Ubangiji subhanahu wataala ya ba su, ya fifita su da ita. To wannan ko shakka babu cewa wannan daraja tana nan tattare da su, ba wanda ya isa ya raba su da ita. La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'di wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. To wanda suka kashe dukiyarsu akan addini tun gabanin fathu Makka suka yi yaƙi, waɗannan sun fi girman daraja a gurin Allah. Wato sun fi waɗanda suka kashe dukiyarsu bayan fathu Makka suka yi yaƙi tare da Annabi, su ma suna da daraja, amma waɗancan darajar su fi girma. Ya ce wa kullan, dukansu biyun, kaso biyun, da waɗanda suka yi jihadi suka ciyar da dukiyarsu kafin fathu Makka da waɗanda suka yi jihadi suka ciyar da dukiyarsu bayan fathu Makka, Allah ce dukkaninsu ya musu alkawarin aljanna. Kaga dukkaninsu Ubangiji ya sifanta matsayinsu da masu daraja. To wannan babu wani kokonto bisa ga darajarsu, to suna da wannan daraja. To wanda babu nassi akan darajarsa, To ba ka da wani abu da za ka yanke ka ce da mai darajar ne a gurin Allah zuwa ga wata martaba, sai dai bisa kyautata zato da aka ce ka kyautata wa mumini. Me zai sa ka kyautata masa da su shine kyawawan ayyukansa, kyawawan ayyukansa da alherinsa a cikin al'umma. Ya tabbata cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin Anas ibn Malik, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa idza ahabba Allahu 'abdan ista'mala. Idan Allah yana son bawa, idza ahabba Allahu bi 'abdin khairan ista'mala. In Allah yana nufin alkhairi da bawa, sai ya zanto ya wato ya sa shi aiki, ya ɗauke shi aiki. Sahabbai suka ce kaifa yasta'milu, ya zai ɗauke shi aiki? Sai suka ce, sai annabi ya ce yuwaffiquhu bi amalin salihin qabla maut. Allah ya datar da shi da kyawawan ayyuka gabanin mutuwarsa, wato ya cika akan aikata kyawawan ayyuka. To wannan yana daga cikin waɗanda Allah yake so har ya ba su aiki, kyawawan ayyukansu. To kaga kyawawan ayyuka suna nuna cewa bawa masoyi ne na Allah subhanahu wata'ala. Ya zanto kyawawan ayyukansa sun bayyana, to wannan sai a kyautata masa zato. To fifita wani akan wani ya biyo bayan duba ne da wannan kyawawan ayyuka na zahiri, amma sanin kuma wata daraja da girman matsayi da take cikin zuciya, wannan babu wanda zai kai gare ta, babu wanda zai kai gare ta sai Allah subhanahu wataala shi kadai. Akwai wanda zaka gan shi kare na masa, amma a gurin Allah kuma babba ne. Akwai wanda zaka gan shi ka girmama sha'aninsa, a gurin Allah ba komai ba ne. Saboda haka mu'minai baya waɗanda nassi ya tabbata akan falalarsu su ne sahabbai, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaban su ɗaya bayan ɗaya, ya riƙa musu bishara da aljanna, Alƙur'ani ya buga musu stamfi na aljanna. To bayan su kuwa sai dai duk wani wanda za a kyautata masa zato saboda kyawawan ayyukansa da suka bayyana. To saboda haka at-tafadul tsakanin wane da wane, ka ce wane ya fi wane, wane ya fi wane tsoron Allah, wane ya fi wane kaza, wannan nassi ne, ana na buƙatar nassi a nan. Saboda ba kawai zahirinsa ne yake ba shi matsayi ba, har zuciyarsa, har abin da ya ƙunsa a zuciyarsa na ina ba mai da al'amarinsa ga Allah da tawakkalinsa ga Ubangiji da yaƙinin da yake da shi a zuciya, duk waɗannan suna da tasiri wajen matsayinsa. Waɗannan kuma wani abubuwa ne da ido ba zai iya tsinkaye a kansu ba. To kaga idan kaga aikin zahiri, kaga yawan sallarsa, kaga yawan azuminsa, kaga yawan zakkarsa, kaga yawan sadakarsa, amma ba za ka iya yin tsinkaye akan kuma abin da yake cikin zuciyarsa na yaƙini ba, ba za ka iya wannan ba. To ashe kaga ka yi tafaduli a bisa wannan, ka dubi wani shi ma mai tsoron Allah, mai takawa, mai kaza, mai kaza, ka ce wanda ya fi wannan. Abu ne wanda sai dai ka yi ijtihadi, da ijtihadi kuma yana iya zama daidai, yana iya zama kuskure. To shi yasa wannan babin ya zanto babin fifita Abubakar da Umar da Usman, babi ne da sahabbai suka dogara da abin da suka ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma suka gani da yadda Annabi ya mu'amalance su, yadda ya girmama Sayyidina Abubakar da matsayin da ya bashi bai ba Umar wannan ba, yadda ya ba Umar bai ba Usman ba, yadda ya ba Usman bai ba Ali ba. To saboda haka sai suka fifita Abubakar sannan Umar sannan kuma Usman. A nan yake cewa fatawatar anhu, labari ya zo ta hanyoyi da dama daga shi Sayyidina Ali radiyallahu anhu, annahu qala, shi Sayyidina Ali da kansa ya ce khairu hadhihi al-ummati ba'da nabiyha Abubakar thumma Umar. Mafi alkhairin wannan al'umma bayan annabinta shine Abubakar sannan Umar. Wannan yana nan a littattafai da dama Na sunna, kamar Imam Ahmad ya ruwaito shi, Ibn Abi Shayba a cikin Al-Musannaf ya ruwaito shi, Ahmad Abdullah ibn Ahmad a Kitabus Sunna, Ibn Abi Asim a Kitabus Sunna. Mutawatiri ne kamar da Ibn Taymiyyah faɗa. Abu ne da ya yi tawaturi, ya zo ta hanyoyi da dama. Sayyidina Ali yana faɗar wannan akan mimbari a garin Kufa. A cikin garin Kufa yake hawa kan mimbari, a cikin bayaninsa yana faɗar haka. Kowa ya sani cewa shi ya yarda ya ƙudurce a ransa cewa Abubakar ne farko sai Umar, baya fifita kansa a kansu. Warawa zalika al-Bukhari fi sahihihi. Bukhari ya rawaito wannan a cikin ingantaccen littafinsa an Muhammad ibn al-Hanafiya, daga ɗan Sayyidina Ali Muhammad ibn al-Hanafiya. Hanafiya sunan mahaifiyarsa ce kamar da ya gabata. Muhammad ibn Ali ɗan Sayyidina Ali, annahu sa'ala abahu, ya tambayi mahaifinsa, man khairun nasi ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wane ne mafificin mutane bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama? Ya tambayi Sayyidina Ali mahaifinsa, waye yafi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama daraja? Fa qala, sai ce Abubakar. Sayyidina Ali ya ce da shi Abubakar. Sai ya sake tambaye shi, thumma man, sai kuma wa? Qala Umar. Sayyidina Ali ya ce da shi Umar. Wani yana nan cikin Kitabul Manaqib a cikin Sahih Bukhari. A ciki ya zo da ƙari hadisin ƙarashinsa. Muhammad ibn al-Hanafiya sai ya ce wa khashitu an yaqula Uthman. Sai na ji tsoron in ce sai wa ya ce Uthman. Sai na ce summa anta, sai kuma kai ko? Wane ne ya ce Abubakar, sai wa kuma sai ce Umar. Sai ji tsoron ya ce sai wa ya ce Uthman, ya ce sai kuma kai ko? Sai Sayyidina Ali ya ce da shi ma ana illa rajulun minal muslimina. Ni ba wani ba ne, mutum ne ɗaya daga cikin musulmi. A ruwayar Muhammad ibn Suqa daga Munzir al-Thawri daga shi Muhammad ibn Ali ibn al-Hanafiya din yake cewa qultu li abi man khairun nasi ba'da rasulillah. Na tambayi babana waye ne yafi bayan manzo sallallahu alaihi wasallama. Qala Abubakar as-Siddiq. Da Abubakar as-Siddiq. Qala qultu thumma man? Sai nace da shi sai wa kuma? Qala ama ta'lamu ya bunay? Dana baka san sai wa kuma ba? Qultu la, ya ce ban sani ba baba. Yace thumma Umar Ibn al-Khattab. Sai kuma Umar Ibn al-Khattab. Sai Muhammad ibn Ali shi dan nasa Muhammad sai ya ce fa'ajiltu lil hadathati, saboda ƙarancin shekaru sai na yi gaggawa na yi garaje sai na ce anta salisu ya aba, kai ne na uku ko? Ya sifanta abin da yayi da saboda ƙarancin shekaru, saboda ƙuruciya, sai na yi gaggawa da garaje sai na ce sai kuma kai. Sai shi ya ce da ni ai bunai, kai ɗana, abuka rajulun minal muslimina, babanka mutum ne ɗaya daga cikin musulmi, lahu ma lahum wa alaihi ma alaihim, abin da suke da shi yana da shi, abin da ke tare da suna suna alheri yana tare da shi, abin da yake kansu shi ma yana kansa. Wani Abu Tahir al-Mukhallis ya kawo wannan ruwayar a cikin al-Mukhallisiyat. A ruwayar Al-Hasan ibn Muhammad ibn Ali, wato Al-Hasan dan Muhammad ibn al-Hanafiya din, to jikan Sayyidina Ali, ya ruwaito wannan daga babansa Muhammad ibn al-Hanafiya, shi kuma daga Sayyidina Ali. Yake cewa na tambaye shi nace ya abati man afdalu hadhihi al-ummati ba'da an-nabi sallallahu alaihi wasallam, waye yafi a cikin wani al'umma bayan annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai Sayyidina Ali ce subhanallah ya bunai. To yana mamaki wannan irin tambaya ce baka sani ba. Yace da shi Abubakar. Sai da yayi tasbihi wanda yake nuna kamar yana mamaki a ce har yanzu baka san waye yafi falala cikin wannan al'umma ba bayan annabi sallallahu alaihi wasallama.
Wannan Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Fada'ilus Sahaba, hakanan Ibn Abi Asim a cikin Kitabus Sunna. A ruwayar ɗansa Aun, a ruwayar ɗansa, afwan, a ruwayar Aun ibn Abi Juhaifa daga babansa Abi Juhaifa, yake cewa wannan wani ne, wani sahabi ne daban yake tambayar Sayyidina Ali bayan wancan da tambayar da ɗansa ya masa. Shi yake cewa Sayyidina Ali ya ce da ni, inji shi Abu Juhaifa yake cewa Sayyidina Ali ya ce da ni, ya Aba Juhaifa, ala ukhbiruka bi afdali hadhihi al-umma ba'da nabiyha? Bana baka labarin wane ne yafi falala cikin wani al'umma bayan annabinta ba? Yace bala, eh, ina so a gaya mun. Shi Abu Juhaifa yake cewa a lokacin ina zaton cewa babu wanda ya kai Sayyidina Ali falala, a haka nake tsammani, ce walam akun ara anna ahadan afdala minhu, ba na zaton akwai wanda ya fi shi falala. Amma sai ya ce da ni Abubakar, sai wa? Sai ya ce da ni sai Umar. Ce Abubakar sannan Umar, sannan sai ce bayansu kuma sai na uku, bai faɗi sunansa ba. A wata ruwayar Sayyidina Ali ya ce da shi law shi'tu akhbartukum bis-salisi la fa'altu, da na ga dama da na faɗa muku na uku. A cikin littafin Fada'ilud Daraqutni, Fada'il Sahaba na Daraqutni, kamar yadda Ibn Hajar ya kawo a Fathul Bari, ya ce sai shi Abu Juhaifa yake cewa fala adri istahya an yadhkura nafsahu, ban sani ba ya ji kunyar ya faɗi kansa, ya faɗi shine na uku. Wato a nan yana ba su tabbacin cewa na ɗaya Abubakar, na biyu Umar. To shin na uku Usman bai faɗi ba? Ya ce da na ga dama da na gaya mana uku. Ya ce ina jin ko yana nufin kansa, amma saboda kunya bai iya faɗar sunansa ba. Alhafiz Ibn Hajar yake cewa wannan magana da Sayyidina Ali ya ce babanka ɗaya ne daga cikin musulmi, tawalu'u ne, ba daidai yake da sauran musulmin zamaninsa ba, ya fi su daraja. Lokacin da ake masa wannan tambayar, a lokacin da ake masa wannan tambayar cewa waye ya fi, ya faɗa Abubakar, ya faɗi Umar, a lokacin a bayan ƙasa babu mai darajarsa, tunda wannan ya faru ne bayan yaƙi da Khawarij, bayan waqa'atun Nahrawan, shekara tana 38 bayan hijira. To saboda haka sai ya faɗi mutum biyu, bai faɗi na uku ba. Shi kuma Muhammad ibn al-Hanafiya da yake cewa ina jin tsoron kai ya faɗi wani ba ya faɗi Usman maimakon ya faɗi kansa, saboda shi a zuciyarsa ya ɗauka Sayyidina Ali shine na uku. To idan Sayyidina Ali ya faɗi na uku ba shi ba, to kaga shi ya rikita masa aƙidarsa kenan, ya jefa aƙidarsa cikin ruɗani, domin shi zai yi tsammanin shi ne na uku, amma ga shi da kansa ya faɗi wani ba shi ba, sai ya shiga ruɗani, shin ya faɗi haka ne saboda tawalu'u ko a'a tabbas Sayyidina Usman ɗin yana gabansa? Kaga sai ya shiga ya kasa sanin hakikanin al'amari, saboda sai gaggawa, saboda garaje na abin ƙuruciya, sai ya faɗi cewa to kai ne na uku. Sai na Ali sai bai bashi ƙofa ba, sai ce a'a ni kamar kowane musulmi nake. To kaga wannan Sayyidina Ali ne da kansa yake ikirarin Abubakar yana gaba da shi, Umar yana gaba da shi, da nassin maganarsa. To kaga wasu kuma su zo su ce a'a shi yana gaba da Abubakar da Umar. To kaga wannan nau'i ne na shi'anci wanda Sayyidina Ali bai yarda da shi ba, shi kansa. Shi kansa Sayyidina Ali bai yarda da wannan ba. Abin da yake shahararre a gurin malaman sunna, wanda wasu daga baya suka ce ma an samu ijma'i a kansa, daga baya an samu ijma'i akan wannan, wajen jera waɗannan sahabbai bayan Allah guda huɗu, ana jeranta su ne daidai da jerin halifancinsu. Abubakar sai Umar sai Usman sai Ali. Haka suka zo kuma a khalifancinsu. Abubakar ya fara yi, sai Umar ya biyo baya, sai Sayyidina Usman, Sai kuma Sayyidina Ali shine cikon na huɗu. To yadda suke a jere wajen shugabancin al'umma da suka yi, to haka nan suke kuma a jere a wajen falala. Wannan shine ra'ayin mafi yawa daga cikin malaman sunna, wanda daga baya ma wasu sun ce ijma'i ne. Duk da an samu wasu daga cikin magabata kamar Sufyanu Sauri, duk da cewa shi ma an ce yayi taraju'i, ya sauka daga wannan ra'ayi, da yana fifita Sayyidina Ali akan Sayyidina Usman, ce Abubakar, Umar, Ali, sai Usman. To amma shi ma an ce ya dawo daga wannan ra'ayi. Daga cikin malamai waɗanda suka fifita Ali akan Usman ko Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima mai littafin As-Sahih, da wasu gabaninsa da wasu bayansa, har zuwa abin nan, har zuwa lokacin kuma da aka samu ijma'i na cewa waɗannan bayan Allah ana jeranta su ne kamar yadda suka zama a shugabancinsu. Wasu kuma daga cikin malamai na sunna suka tsaya akan ra'ayin cewa za a nuna fifikon Abubakar sannan Umar, to tsakanin Aliyu da Usman kuma sai a tsaya, ba za a yanke wata magana ɗaya ba, wato shine at-tawaqquf. Akwai wanda su kuma suka tafi akan wannan kamar irin Yahya al-Qattan. Ana cewa Imam Malik shi ma kamar yadda ke cikin Mudawwana ya nuna babu fifitawa tsakanin Ali da Usman, ba fifita wani akan wani. Duk da cewa Ibn Abdul Barr yana cewa Imam Malik ya dawo da kan wannan ra'ayi, ba a kansa yake ba da ƙarshe. Daga cikin waɗanda su ma suka tafi akan ba fifita tsakanin Aliyu da Usman akwai Ibn Hazm, shi ma wannan ra'ayinsa ne. A cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi dan Umar yake cewa kunna fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam la na'dilu bi Abi Bakr ahadan, thumma Umar, thumma Uthman, thumma natruku ashab Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la nufadilu bainahum. Abdullahi dan Umar yake cewa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da mu, ba wanda muke daidaita shi da Abubakar, sannan Umar, sannan Usman, sannan mu bar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda suke ba tare da mun nuna fifikon wani akan wani ba. Wato in suka faɗi Abubakar sai Umar sai Usman, sai su tsaya a nan. Kamar yadda na ce muku, babin tafadul, wane ya fi wane, yana buƙatar nassi. To babu wani nassi da yake nuna fifikon Usman akan Ali ko fifikon Ali akan Usman, to sai ya sa su tsaya. Duk cewa Ibn Abdul Barr ya soki wannan riwayar, musamman ƙarshenta, thumma natruku ashaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la nufadil, yake ya soki wannan riwayar cewa ba shakka Sayyidina Usman shine a gaba akan Ali. Sannan ma ya ce wa kanat ash-shi'atu al-ula la yatanaza'una fi tafdil Abi Bakar wa Umar. Shi'ar farko ba sa jayayya game da fifita Abubakar da Umar. Ba sa jayayya akan wannan cewa Abubakar da Umar suna gaba, ba su da tantama akan wannan. Wa inna ma kana an-niza'u fi Ali wa Usman, suna jayayya ne tsakanin Ali da Usman wa yafi wani. Saboda haka sukan fifita Ali akan Usman. Wannan fifitawar ita ce ta shigar da su cikin wannan tafiya ta Shi'a a lokacin, amma ba wani abu daban ba. Shine ya ce Shi'atul Mufaddila, su ne kira su al-Mufaddila, ba zagi suke ba, ba komai ba. Amma fifita Ali akan Usman sai ya zama an kira su daga cikin wannan babin. ولهذا قال شريك بن عبد الله, saboda haka ne Sharik ibn Abdullah al-Qadi, ɗaya daga cikin malamai ne na wancan zamanin, ya rasu shekara 100 tana 177 to a ƙarni na biyu. Ya yi alƙalanci a Wasit, ya yi alƙalanci a Kufa, yana cikin waɗanda ake danganta su zuwa ga Shi'anci, shi wannan Shariku ɗan Abdullahi. To amma ga abin da yake cewa shi da kansa, ya ce inna afdalan nasi Ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Abu Bakr wa Umar. Mafi darajar mutane bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Abubakar da Umar. Faqila lahu, sai aka ce masa, taqulu hadha wa anta min ash-shi'a? Kai fa shi'a ne amma kuma kake cewa Abubakar da Umar su ne gaba? Wato ana mamaki tunda dai shi'a ne ai kamata ya fara cewa Ali, amma sai ce Abubakar da Umar su ne gaba. Da aka gaya masa haka faƙala sai ce kullu shi'ati kanu ala hadha, duk shi'an gaskiya kan wannan suke. Kamar da na gaya muku, shi'a mataki ce. Ga wanda ya karatu ya san tarihi ya san haka. Shi yasa in aka tashi rudar mutane wanda ba su yi karatu ba, sai a ɗauko shi'a farko sai a gwama ta da shi'ar yanzu. Shi'ar yanzu shi'a ce ta zagi da kafirtawa da cin mutuncin sahabbai, ba ita ce waccan ba. Ba ita ce waccan ba. Shi yasa Ibn Taymiyyah ya ce ash-shi'atul ula na farkon, kafin abin ya lalace ya kai ga wannan halin da yanzu ake gani. Sai yake cewa kullu shi'ati kanu ala hadha, akan wannan duka wani ɗan shi'ar gaske yake. Yace wa huwa allazi qala hadha ala a'wadi minbarihi, shi Ali radiyallahu anhu shi ya faɗi wannan maganar akan abin nan itacen mimbarinsa a Kufa, ya hau mimbari shi ya faɗi wannan. Yace afdalun nasi ba'da nabi sallallahu alaihi wasallam Abubakar wa Umar, shi ya faɗi wannan. Shi Sharik ibn Abdullahi al-Qadi mutumin Kufa ne, mutumin Kufa ne inda Sayyidina Ali ya riƙa faɗu ba yana faɗar wannan magana. Ce shi ya faɗi wannan. Yace afa nukazzibuhu fi ma qala, so kuke mu ƙaryata shi? To yanzu sai mu fito mu ƙaryata shi mu ce a'a ba shi ba su ba ne shi ne. Wannan ita ce maganar da aka samu daga shi Sharik. Sharik ibn Abdullahi al-Qadi yana da maganganu da yaban-daban da aka abin nan aka ruwaito daga wajensa. Siyar A'lam an-Nubala a tarjamar Sharik ibn Abdullahi al-Qadi ya kama magana Ibn Uyayna da ya ce an tambayi Sharik me zai ce game da wanda yake fifita Ali akan Abubakar, sai ya ce idan yaftadih yaqulu akhta al-muslimun, ya ce zai kunyata domin abin da yake cewa musulmin farko sun yi kuskure. Saboda me? Saboda sayyidina Abubakar bai zama khalifan musulmi sai da ijma'in al'umma. Al'umma ta yi ijma'i gaba ɗaya akan cewa shine khalifa, suka karɓe shi suka yarda da shi. In ka ce ba shi ba ne to ka ce duk sun haɗu akan kuskure. Haka nan shi ma Sayyidina Umar, shi ma haka al'umma ta yi ijma'i a kansa, hadda Ahlul Bait din da Aliyu da kowa da ƴaƴansa duka. To in ka ƙaryata wannan to kana cewa duka musulmi sun yi kuskure, kai ne kai daidai, ce to kai ne zaka kunyata. Haka nan Ibrahim ibn A'yan yake cewa ya ce wa Sharik, ya tambaye shi yake cewa ka gaya mun, a ra'aita man qala la ufaddilu ahadan, wanda zai ce ni kawai ba wanda zan fifita, ba ruwana, ba zan fifita Abubakar ba, ba zan fifita Ali ba, ba zan fifita kowa ba. Sai Sharik ya ce wannan haza ahmaq, wannan ai wawa ne sakarai. Alaysa qad fuddila Abubakar wa Umar, musulmin farko ba su fifita Abubakar da Umar ba? Saboda in ba wauta ba kai ka ce a'a, ce wannan sakarci ne. Abdullahi ibn Mus'ab az-Zubairi, Abdullahi ibn Mus'ab az-Zubairi ya haɗu da Sharik ibn Abdullahi al-Qadi, sai ya ce da shi a anta tanalu min Abi Bakar wa Umar, kai ne aka gaya mun kana taɓa Abubakar da Umar, ma'ana kana sukan su? Sai ya ce wallahi ma an taqisu Zubair fa kaifa analu min Abi Bakar wa Umar. Ce na rantse da Allah ban soki Zubairu ba, yana nufin Zubairu ibn al-Awwam, ta ya zan soki Abubakar da Umar? Zubairu ibn al-Awwam kakansa ne, ce ban soki kakanka ba, ya zan soki Mus'ab dan Abdullahi ibn Zubair? An gane? Abdullahi ibn Mus'ab, Mus'ab ibn Abdullahi ibn Zubair. To shi Mus'ab abin yana da ɗa Abdullahi, Shi ne ban taɓa kakanka ba, Zubair ibn al-Awwam, duk da cewa Zubair ibn al-Awwam sun kwamsa faɗa a harbul Jamal, yana ɓangaren Aisha radiyallahu anha. Amma wannan ba zai sa in soke shi ba, sai in soki Abubakar da Umar wanda su sun gama rayuwarsu sun tafi kafin ma waɗannan rigingimu. To wannan duk yana nuna maka cewa waɗancan shi a farko daban da shi da ake wato artabu da su a yanzu. Inda a ce wannan shine tashayyu inda suke kansa, to duk ba zai kare rikici ba. Ba za su zagi Abubakar ba, za su zagi Umar ba, ba za su zagi sauran sahabbai ba, ba za su taɓa Nana Aisha ba, ba za su soki Alƙur'ani ba, ba za su yi da'awar ilimin wato sifofin Allah ga a'imma ba. Kaga babu wani abu dan sun fito da wani ra'ayin su can wanda bai taka kara karya ba. Kamar Alfuwat su suna fifita Ali akan Uthman, wanda duk ba zai kai ga a samu baraka ba. To amma yayin da abin ya rikice ya koma wani addini sabo fil, wanda in ka ɗauke shi ka ɗauko musulunci wanda Alƙur'ani da sunna suka zo da shi, sai ga wani addini ne kuma daban, ba musuluncin ba, wani addini ne daban. To kaga zai wahala a ce sun shiga inuwa ɗaya sun sha inuwa ɗaya, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Abin da yake faruwa a yanzu a duniyar musulmi, kowa ya ji labarin yadda Isra'ila take ta lugudan wuta a Lebanon. Tun wajen 23 ga watan Septemba ɗin nan suka fara lugudan wuta, wanda cikin abin da suka yi a 27 ga wata suka kashe shi shugaban 'yan Hezbollah Hassan Nasrallah ko? 27 ga wannan watan, yau 30, yau kwana 3 kenan. To musulmi wasu su ce sun tausaya, wasu su ce ba su tausaya ba. Amma abin da yake muttafaqun alaihi, mutanen Siriya da masoyansu ba za su taɓa tausayin abin da ya faru ba. Wanda duk suka sunna mutanen Siriya suka san abin da Hezbollah ta yi musu na kisan kiyashi da cin zarafi da faɗi. Wani ɗan Siriya da ke karanta jiya da cewa an yi wa matan da aka yi wa faɗi a Siriya lokacin da Hezbollah suka shiga ƙasar Siriya don su taimaka Hafiz al-Assad, Bashar Assad, sun haura 100,000 wanda aka yi wa faɗi. Ba magana wanda aka kashe, ba magana gidaje da aka ƙona, ba magana masallatai na sunna da aka ƙona. Waɗanda suka san abin da Hezbollah ta yi da umarnin Iran a Siriya, to yanzu raba alewa suke yi, ko baka isa ka ce ba su yi daidai ba. Wato ko maƙiyinka ne ya kashe wani maƙiyin naka, daɗi za ka ci. Isra'ila maƙiya ce ta musulmin duniya gaba ɗaya, maƙiya ce. To Hezbollahi abinda ta yi abin nan a Siriya, duk wani ɗan Siriya da duk wanda ya san abin da ake yi, shi ma maƙiyarsa ce. Sai aka ce maka turji da wani turjin. Wai maka misali gwari-gwari ka gane. Ka san dai matsalar turji da ake. Da wani turjin, shi ma mai matsala. Sai suka yi faɗa, sai ɗaya kashe ɗaya. Baƙin ciki za ka yi? Kai dai ba za ka ce kana jin daɗin turjin wancan ya yi nasara a kan ɗaya turji ba, amma kuma an rage maka rikici. Ka je ka dubi, ka bibi yanar gizo ka ga yadda 'yan Siriya waɗanda suka ga bala'in Hezbollahi a cikin Siriya. Mutanen Siriya ɗin nan su suka taryi mutanen nan lokacin a 2006, lokacin da Isra'ila ta kawo mamaya, suka riƙa gudun hijira, 'yan Siriya su suka karɓe su.
Suka buɗe musu gidajensu, suka riƙa ciyar da su abincinsu, suka ba su mafaka, suka ba su ci da sha da kulawa kafin abubuwan su yayi. Amma daga baya lokacin da aka zo aka fara yi wa Bashar abin Bashar Asad zanga-zanga, shi kuma mutumin Iran ne, ita kuma Hezbollah wata kokara ce ta Iran. Saboda haka ta umarci Sayyid Hassan da abin Hassan Nasrallah cewa je ya kai farmaki da abinda Financial Times suka buga jiya, sun faɗi yadda masu waɗannan biran Isra'ila suka samu bayanai akan Hezbollah ɗin. A dalilin shigar Hezbollah Syria, a nan suka tara bayanan da ba su taɓa samun shi ba. Lokacin da Hezbollah suka shiga Syria, ya zama da suna shiga suna kai kawo, suna haɗa kai da mutanen Syria ɗin da yaran Bashar Assad, wanda ake ƙara recruiting ɗinsu akan su yaƙi sunna. A nan ne ita kuma Isra'ila ta dasa karnukanta. Saboda haka suka tara mata bayanai game da Hezbollah. Jiya abinda Financial Times suka buga kenan. A nan suka samu dukkan sunayen manya-manyan kwamandojinsu da dukkan ƙiyadat ɗinsu. Shi yasa abinda suka yi na wannan 27 September ɗin, ai kusan duk asaful awwal ɗin duk sun kashe su. Yanzu Lebanon za ta samu sararawa saboda Hezbollah ƙungiya, muna magana akan Hezbollah a matsayin ƙungiya ba a matsayin Shi'a ba. Inda a ce kawai Shi'a da Yahudu ne kawai, ba wani abu tarnaƙi da ya kasance a baya, ba wanda zai kawo kwatance ya ce da Yahudawa da waye waye ko wani waye waye ko wani. Babu shakka in ana yaƙi da Shi'a da Yahudu, to duk wani musulmi a duniya zai goyi bayan Shi'a ne. Saboda haka ba muna magana ne saboda Hezbollah Shi'a ba ne, saboda Hezbollah ƙungiya ce ta ta'addanci wacce suka yi ta'addanci a Syria lokacin da Bashar Assad abin nan ake faɗa da shi. Bama bamai da suka riga zubarwa a abin nan, kashe mutane da suka yi. Saboda haka ba ana magana ne akan su ba a matsayin Shi'a, ana magana akan wata ƙungiya. Ka duba Al-Qaradawi duk da sassaucinsa, amma akwai kilif ɗinsa yana nan yana magana akan Nasrul, shi wannan Nasrallah, yana cewa Nasrallat ne ba Nasrallahi. An sa Allat, Allat wal Uzza, to Nasrallat ne. Yace wannan ba Hizbullahi ba ne, Hizbu Shaytan. Yace su ne wanda Allah ya istahwaza alaihim shaytan fa ansahum dhikrallah, ulaika hizbu shaytan, ala inna hizba shaytan hum al-khasirun. Kilif ɗin yana nan na Qaradawi, saboda a lokacin abin da suke zazzagawa musulmin Siriya na wuta, shi yasa in kowa zai ja bakin shi ya shiru bai nuna jin daɗi ba, to mutanen Siriya dole kai musu uzuri, saboda su sun ga abin da wannan Hezbollah suka yi musu. Saboda ana magana ne akan abin da Hezbollah suka yi ba don suna Shi'a ba, ba wai kawai don suna Shi'a ba. Ba wanda zai so abin da zai faranta wa Isra'ila rai ko ya yake. To amma in mutum ya tuna abin da waɗannan suka yi, to zai tuna faɗar Allah, wa kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksubun. Wani azzalimi ne ya buge wani azzalimi kawai. Kuma a yanzu ita gwamnatin Lebanon za su samu sararawa, saboda sun riƙe gwamnatin Lebanon ɗin yanzu wajen shekara nawa aka yi ba prime minister, sun hana a yi zaɓe. Ba prime minister haka ake zaune saboda son zuciyarsu da cewa sulhun da aka yi a Ta'if ya ba su shugaban majalisa, saboda a Lebanon sunna su suka fi yawa, sannan Shi'a, sannan Kirista. Da aka yi ta yaƙi shekara 20 ana yaƙin basasa, har aka samu aka yi sulhu a abin a Saudiya lokacin Fahad. Aka tsaya akan cewa to yanzu duk sanda za a yi zaɓe, tunda dama in dai ƙuri'a za a jefa ita ce za ta nuna shugaba, to kusan duk sunna ne za su cinye. To kaga za a yi ta rigima kenan. Sai aka ce to prime minister ya tafi wajen sunna, tunda tsarin prime minister suke.
Shugaban ƙasa na je kana yi ka ne, baya da wani hanawa, baya sawa, baya hanawa. Ceremony yadda ka dai san sarautar mu ta nan, ka san sarautar mu, ba ka da ɗan sanda, ba ka da soja, ba ka da kurkuku, ba ka da komai, sai dai kawai a dinga girmama ka kuma ana jin maganar ka. To haka sarkin yake. Sai aka ce to a ba kiristoci. Saboda haka za ka ga duk sanda za a ka shugaban ƙasa, ba sarki ba, shugaban ƙasa, to abin da zai zama kirista ne. Sannan shugaban majalisa shi kuma ya zama shi'a ne. Haka aka yi sulhu. To amma daga baya Hezbollah su zo sun abin nan. Kudancin Lebanon gaba ɗaya a hannunsa yake, wata gwamnatin ce mai cin gashin kanta. Kai in ba ɗan shi'an ne ba, ba ma a barin ka shiga yankin. Wanda suke zuwa Lebanon su tsare ɗan tasi su ce kai su kudancin Lebanon, ya ga zai kai su? Ba wanda zai shiga da kai. Suna da komai nasu, da rundunarsu, da sojojinsu, da komai nasu. Ta gwamnati cikin gwamnati, ina ƙasa za ta tafi haka? Allah ya sa dai wannan ya zama sanadiyar tarwatsewar Isra'ila ita kanta. Allah ya ƙara gwara kansu su yi ta faɗa duk su kashe kansu duk a huta. To shi da ya ce wali hadha qala Sufyan ath-Thawri man faddala Aliyan ala Abi Bakr wa Umar faqad azra bil muhajirin wal ansar. Duk wanda ya fifita Ali akan Abubakar da Umar, inji Sufyan ibn Sa'id ath-Thawri, ce duk wanda ya fifita Ali akan Abubakar da Umar to ya rena wa muhajirun da al-ansar hankali, ya rena musu hankali. Muhajirun da al-ansar su suka haɗu suka fifita Abubakar suka naɗa shi khalifa, bayansa suka yarda da khalifancin Sayyidina Umar. To wani sai ya zo ya juya abin, kaga ya rena hankalinsu kenan. Wa ma ara yas'udu lahu ila Allah amalu ma huwa kadhalika, bana zatan mutumin da zai riƙe wannan aqidar yana kuma kan wannan aqidar aikinsa zai je ga Allah. Wani Abu Dawud ya rawaito shi a cikin littafin Sunan, a cikin Kitabus Sunna, inda ya kawo wannan cewa duk wanda yake ganin Ali shi ya fi cancanta ya zama khalifa ba Abubakar ba, ba Umar ba, to ya rena hankalin waɗannan mutane, ya ɗauki waɗannan mutane duk ba daidai suke ba, shine akan daidai, don haka aikinsa ba zai je ko ina ba. Wa ka'annahu yu'arridu bil Hasan ibn Salih ibn Hayy, a lokacin kamar yana shagube ne ga wani malami a wannan lokacin da ake kira Al-Hasan ibn Salih ibn Hayy, shi ma mutumin Kufa ne, kamar yadda duk garin su guda ɗaya. Shi ma shi'a yake, amma shi'a Zaidiya wacce ake kira Salihiyya a cikin rassan shi'a Zaidiya as-Salihiyya, to ita yake yi. Wannan wahum aslahu tawa'if Zaidiya, sune mafi daidai, mafi kusanci, wato mafi inganci daga cikin ƙungiyoyin Zaidiya, su wanda suke dangantuwa zuwa ga Al-Hasan ibn Salih ibn Hayy. Al-Hasan ibn Salih ibn Hayy yana da wani ra'ayi na Khawarij har ila yau, sawa kuma yana da ra'ayi na Shi'a Zaidiya. Shi'a Zaidiya suna ganin a wato Abubakar da Aliyu ya fi Abubakar da Umar daraja, amma sun yarda da shugabancin Abubakar da Umar, domin an yarda ko da akwai wanda ya fi wanda bai kai shi bai shige gaba, kamar limancin sallah. Ba wai dole wanda ya shige gaba ba ya fi duk wanda suke gun. In ya shige ga wanda bai kai ba ya shige gaba, to duk abin da ya sallar da ta yi. To suna ganin Abubakar da Umar duk da ba su kai Aliyu ba, dan sun wuce gaba sun yi shugabanci ta yi, amma dai in aka zo aka yi zube ban ƙwarya, Aliyu shine gaba. To shine shi Sufyan al-Thawri yake cewa to wannan kare na wa muhajirun da ansar hankali kenan, gaba yana masa shagube. A lokaci yayi sai mu tsaya anan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.